Saboda shi abin da ake nufi da maulidi a taƙaice shine a faɗi tarihin wani bawan Allah da irin gudunmawar da ya bayar, ba don komai ba sai don a ƙarfafi mutane a kan su yi koyi da shi, sannan kuma a yi mishi addu'a ta fatan alkhairi. Wannan shine hikima kuma shine abin da ake nufi da maulidi. Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, kamar da kowa ya sani, wani babban bawan Allah ne, waliyin Allah, sufi, wanda ya taso rayuwar shi kuma ya ƙare ta a cikin bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ko yaro ƙarami in ya ga hoton shi yana gane shi, saboda mai Allah ya ɗaukaka shi. Akwai hadisi na manzon Allah da yake cewa idan Allah yana son bawa, sai ya sa mala'ika Jibrilu ya shela a sama a cikin mala'iku, ya ce musu ina son wane, saboda haka jama'an mala'iku kuma ku so shi. Sai ya zama duk mala'iku suna son wannan bawan Allah. Daga nan kuma sai kuma Allah ya ce wa Jibrilu, to ka yi shela a bayan ƙasa cikin mutane, ka gaya musu ina son wane, kuma ku so shi. Da zarar Jibrilu ya yi wannan shelar, to sai Allah ya sanya soyayyar wannan bawan Allah a zukatan bayin Allah. Sai ka ji kana son mutum, kai kanka baka san dalili ba. A'a, Allah ne yake son shi kuma ya umarni a so shi, don haka sai ka ji kai ma kana son shi. Amma fa ba wanda zai so shi kuma sai mai rabo, sai wanda kuma Allah ya sa yana cikin waɗanda Allah ya yarda su so wannan bawan Allah da shi ma yake so. Ko ba komai, kun yi tarayya da Allah wajen son abu ɗaya. Kamar yadda Allah yake son manzon Allah, kai ma kana son shi, to kun yi tarayya da Allah wajen son manzon Allah. To haka bayan Allah, Allah yake yi musu. Allah ka sa mu a cikin su. To Maulana Shehu, kamar yadda aka sani, ya zo wannan ƙasa tamu daga Senegal, wanda a bisa mafi ingancin labarai da ake faɗa na asalin haɗuwar Shehu Ibrahim a Najeriya shine ya je aikin hajji ne. A wannan shekara kuma sarkin Kano Abdullahi shi ma ya je aikin hajji. Da haka shi kuma sarkin Kano an ce a rayuwar shi yana wata addu'a guda uku. Na farko, yana addu'a sarautar Kano ta tsaya akan zuri'ar shi. Na biyu, yana addu'a Allah ya haɗa shi da gausi kuɗubin zamanin shi. Na uku, yana addu'a Allah ya sa kan ya mutu ya yi aikin haji. Domin a lokacin aikin hajin wani gagarumin aiki ne. Domin da in za a tafi aikin haji sai ka yi sallama da ‘yan uwa da iyaye, wani ma duk duke sai ya raba gadonta. Sannan sai kama hanya a hau jaki ko a hau doki ko a kama hanya da ƙafa. Wasu a hanya ‘yan fashi su kashe su, wasu a hanya guzuri ya ƙare. Da yawa mutanen Sudan za ka sanar 'yan Najeriya ne, wasu daga tafiya aikin haji ne guzuri ya ƙare, sai mutum ya da zango a nan ya aure, shikenan. To saboda haka abu ne mai wahalar gaske, ba kamar yanzu Allah ya sauƙaƙe mana shi ba, in dai kana da kuɗi, awa 4 ka je, awa 4 ka dawo. To wannan addu'a guda uku yake yi. To aka ce lokacin da ya je aikin haji yana cikin tafiya, yana ɗawafi, kawai a zuciyar shi sai yake yin wannan addu'ar, Allah ya haɗa ni da kuɗin zamani na. Kawai sai Shehu Ibrahim ya tari gaban shi ya ce ni ne shi, ana huwa. Shi a zuciyar shi yake addu'a, ba a bayyana ba. Shi kuma Shehu sai Allah ya ce mishi, ya ce mishi ni ne shi. To wannan ne yasa shi kuma sai sallama wa Shehu, ya gane cewa wannan bawan Allah akwai wani abu na Allah a tattare da shi. Ba haka yayi ziyara, sun gaisa, suka yi zumunci, suka yi duk abin da za su yi. Sai ya ce yana son Shehu wata rana ya ziyarci Kano. Shehu ya ce to in Allah ya yarda. A kwana a tashi wata rana aka ce Shehu Allah ya ƙara masa yadda. A lokacin shekarunsa gaba ɗaya ba su kai 40 ba, in ma sun kai. Wata ruwaya sun ce a 1943 ne ya zo. Kaga idan ya tabbata 43 ne, yana da shekara 43. Wasu ma suka ce 33, 1933, 1933. Shi kuma haife shi a 1900. Kaga yana matashi. Don wanda suka gan shi a farko sun ce lokacin da farin baƙin gemun shi sidik, ba shi da farin gemu. To shi sa mafi rinjaye sai ka ɗauka 30 da wani abu yake kai.
Saboda haka da ya zo, an ce inda ya fara sauka shine a Fage. Akwai wasu mutanen Senegal a can. Ya fara sauka, ya gaya masa ga abin da ya kawo. Suka ce sarkin Kano za ka gani, babban magana. Domin ku kun san yadda fada sarkin Kano take. Ba a zuwan ta haka kawai. Aka ce amma dai aka yi mishi hanya, aka haɗa shi har aka je wurin Ciroman Kano, shine sarkin Kano Sunusi. Shi kuma mishi bayani, ya je fada. Abin da zai baka mamaki lamarin Shehu Ibrahim na farko da zai sa ka gane cewa wato wani bawan Allah ne wayayye gogagge, shine a wannan lokacin da ya je fada, maimakon ya aika ya ce wane ne wane ne, sai ɗauko complimentary card, bitaqa shakhsiya. Complimentary card, ba wancan nake so in ce ba. Ya ɗauko complimentary card ya bayar da sunan shi da address ɗin shi da komai. Saboda wayewa, shekara kusan 100 baya, amma ya yanzu ba maki a cikin nan ba wanda yake da complimentary card sai irin su Malam Abba. Kaga wannan yana maka wayayye ne. Da ya gani aka yi mishi iso, ya je, sarki ya gan shi, ya miƙe, ya gaisuwa, ya girmama shi, ya kaza, ya abubuwa. Sarki ya taro malaman Kano, aka zo aka gaisuwa. To Shehu kafin ya tafi sai ya ba da littafi guda biyu. An ce ya ba da Kashiful Ilbas, wannan babban littafin nashi mashahuri, ya ba shi yadda shi ga mutanen Kano. To akwai wani bawan Allah a lokacin ana ce ma Shehu Mijin Yawa. A wani lokacin a Kano kaf duk shehunan da kake ji almajiransa ne. Lokacin da aka ce ai wani malami ya sauka a gidan sarki, sai inkari, ya ce a malamin Allah ne zai sauka a gidan sarki? Malam, kun san da kyamar gwamnati ake. To amma an ce da aka kawo mashi littafin, ya duba, ya karanta, ya karanta, sai ce wannan malamin na Allah ne. Ya tara almajiran, sai ce ku bi shi duk inda yake, in ya zo kuma ni ma na sallama mashi. To kafin Shehu ya dawo, shi kuma sai ya wafati, sai ya rasu. To wannan shi sa duk almajiran su suka bi Shehu Ibrahim suka sallama shi, ba haka kawai ba ne. Sannan Shehu Sani kafin ga wataran yake faɗa. Yake cewa shi fa Shehu Ibrahim da ya zo, za ku ga muna bin shi, muna girmama shi, muna kaza, ba fa haka muka bi shi ba. Ba yanda za a yi malami ba malami sai ya buga ya ga ba dama. Ba zai taɓa yiwa malami ba malami ba. Al'ada ce wannan. Kai ko almajirai irin mu, ai ba za mu ba almajiri haka kawai kai tsaye ba, sai mun kwankwasa. To an ce sai da suka auna Shehu Ibrahim a matakin farko ɓangaren iliminsa. Idan Shehu Ibrahim yana larabci, kai sai ka ɗauka ba larabe ne, bai iya wani yare ba. Na biyu, Shehu Mai Hula ya ce sai da muka auna shi wajen bin sunnar Manzon Allah. Masallaci in zai shiga, sai mun ga wata kafa yake fara sawa, sai mu ga ya sa dama. Ban ɗaki in zai shiga, sai mun duba wata kafa ya sa, sai mu ga ya sa hagu. In zai zauna, sai mu ga me zai ce, sai mu ga ya kira sunan Allah. Duk muka auna yana bin sunnar Annabi sau da ƙafa. Sannan muka auna shi wajen bin shari'ar manzon Allah, muka ga ba dama. Muka auna shi ɓangaren Qur'ani, muka ga ba dama. Muka auna shi ɓangaren fikihu, muka ga ba dama. Shehu Sani Kafanga ya ce duk littafin duniya ba a taɓa kawo min littafi ba, in na duba sai na sa alƙalami, sai na ci gyara, saboda Allah ya ba shi ƙwarewa a nahau da sarfu. Ya ce amma tunda ake kawo min littafin shi ban taɓa sa alƙalami na ba. Uwa uba, muka zo muka duba wajen ƙaunar shugaba Annabi Muhammadu. Muka karanta irin abubuwan da yake faɗa dangane da manzon Allah, da irin soyayya da yake bayyanawa ga manzon Allah. Muka gane wannan bawan Allah na Allah ne. Sannan fa suka bi shi, ba haka kawai ba. Ba haka kawai ba. To daga nan ne fa sai aka fara kai ziyara. Wannan jama'a su je, wannan jama'a su je. Wata rana aka ce Audu Bako ya shigo Kano da daddare cikin gari, yana matsayin gwamnan Kano. Da azumi ne, sai ji labarin ana tafsiri a gidan Shehu Tijjani ‘yan mota. An ce lokacin sa tare da Nasir Ahali, Allah ji kansa, Allah ji kansu gaba ɗaya. Sai Nasir Ahali ya ce a akwai wani malamin mu, ko mu je wajen tafsirinsa. Ya taho wajen Jakare, ga dandazon mutane lungu da saƙo an cika. Gwamna tafiya yake cikin mutane a turmutsutsu ana sauraron tafsirin Alƙur'ani. Yana shiga, yana shiga, yana shiga, da ƙyar ya shiga inda Shehu Tijjani mota yake tafsiri. Ya samu guri ya zauna. Bayan ya yi ziyara ya zauna, an yi addu'a, ya dawo.
Sai yake mamaki, dama a Kano akwai irin wa'annan malaman mashahurai haka. To ba wannan nake son baku labari ba. Abin da nake son baku labari shine akan Shehu Ibrahim. Wata Shehu Ibrahim sai ya zo Kano. Ya je fadan mai martaba, malamai sun haɗu ana majalisi. Sai Audu Bako ya zo, gwamnan Kano. Da ya zo sai ga Shehu Tijjani ‘yan mota a ƙasa ba rawani. Ga Shehu Ibrahim yana majalisi. Sai aka bi lasifika za a yi wa Audu Bako bayani akan waye Shehu Ibrahim. An fara sai ya dakata. Ya ce, "Wannan waye? Ba wani malamin da muka je muka gan shi da kyar?" Ya ce, "To me za ka gaya mun kuma? Shi ne fa nan a ƙasa." So aka bana buƙatar ka ce mu Shehu Ibrahim. Tunda dai wannan malamin da duk Kano take taruwa, na gan shi a ƙarƙashin wannan ya zama almajiri. To kaka ce mun komai. Saboda me? Allah aka nufa. Don haka Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, sai aka fara zuwa ziyara. Duk malamin da ya ji suna karatu a gurinsu. To ba wai sabon karatu suke ba, domin malamai ne. Sun cika da ilimi. Da yawa wasu in suka je gurin Shehu Ibrahim ƙawa'idi suke sawa. An ce Shehu Yahuza ya kai matsayin da ya wallafa littafai. Amma da aka sa mashi ƙawa'idi, da aka fara alwajudu, sai ga shi bai san komai ba. Saboda mu a tauhidi abin da ake gaya mana, alwajudu me ake cewa? Wajibatan lillahi ta'ala. Wajiba ce ga Allah. To Allah yana da abin da yake wajibi a kansa? Yanzu aka ce kai abu kaza wajibi ne akan ka, ana nufin dole ne fa. To Allah yana da dole? A sai ga gaba ɗaya an sake mishi tauhidi. A da aka ce kaza wajibi ne, a'a, Allah ba shi da wajibi. Abin da ake nufi, kai mai karantawa wajibi ne a kanka ka san Allah samamme ne. Wajibin a kanka ne ba ga Allah ba. Ai idan mutum ya je ya karanta tauhidi ya dawo, sai ya koma makaranta. To haka Shehu Ibrahim ya ringa ba mutane tarbiyya. Na biyu, Shehu Ibrahim sai turo wani babban almajirinsa ana ce masa Shehu Hadi Murtaniya. Sharifi ne mai kuɗi ɗan ƙasar Murtaniya. Sai da ya yi wata 6 a Kano. Ya ce masa idan ka je Kano, ka kai masa magana akan Ƙur'ani. Ya ce masana Ƙur'ani ne, kila ma sun fi ka. Ka kai masa magana akan fiƙihu, ƙwararru ne, malamai ne. Ka kai masa magana akan nahawu, ka kai masa magana akan duk sun iya. Abin da kawai suke da matsala akan shine ba su da ilimin ma'arifa, sanin Allah. Shi kuma ilimin ma'arifa, sanin Allah, hawa-hawa ne. Akwai kamar yadda musulunci yake hawa-hawa, akwai Islam, akwai iman, akwai ihsan. To kowane mutum akwai matsayin da yake kai. Akwai wanda shi iyakar musulunci yake qalatul arabu amanna. Allah ce qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, ku dai kun miƙa wuya kawai. Akwai wanda yake ɓangaren mu'minai, innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun allazina yuqimuna salata zuwa ƙarshe. Akwai wanda yake ɓangaren ihsani, muhsini kenan. To shine maqamul Islam, iman, ihsan. To wannan ihsan ɗin, ittifaqin malamai sun ce su ne ahli tasawuf. Kamar da Shehu Usman Dan Fodiyo ya kawo a littafin sa Ihya Ulumuddin, ce su ne ahli tasawuf. Akwai tafsirai da fassarori da yawa na malamai, musamman na zamani irin 'yan izala, suna nasu tafsirin meye ihsani. To ba mu ce nasu ba daidai ba ne, amma ku riƙe naku. Amma mu namu malaman tun daga shekara 1000 zuwa yanzu, abin da suka ce wanda suke kan sufanci su ne ahlul ihsan. Amma kuma fassarar da kuka yi ba mu ce ba daidai ba ne, amma ku riƙe taku, Allah ya saka muku da alkhairi. To su masu muƙamin ihsan ɗin nan su ne wanda Allah ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shine aka ba da misali. Yanzu mutum da zai zo yana sallah kawai zo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kawai yana sallah daga dama. Yanzu ka kaddara zai ga Allah kuru-kuru, Allah ce kai min sallah, zaka zai mishi irin wannan sallar? Yanzu misali zaka je fadar sarki, bayan sai ka yi shiri, ka sa kaya masu kyau, in ka je ka tankwashe kafa ka gyara zama, saboda me? Ka san yana ganin ka. To ahlul ihsan su in za su je fadar Allah su gana da Allah, suna ji a ransu kawai ga su ga Allah ne. Dan haka wata irin nutsuwa suke samu, hankalinsu gaba ɗaya Makaranta tarihin sahabban manzo Allah, akwai wani sahabi makaranta tarihin sa a nan wanda yana sallah aka harbo mishi kibiya pau ta shiga jikin shi, amma bai daina sallah ba. Aka ƙara ta biyu, bai daina sallah ba, sai da ya kai sallah sannan ya miƙe ya duba jini yana zuba. Kai fa nan ƙaran bindiga zaka ji ka fita da gudu kana sallah, ko ba haka ba? Akwai wani ma yana sallah wai ana jin BBC yana sallah, wai sai dan rage sallah yake yana jin labarai, wai dan rage. An gane? To su ahli tasawuf wanda suke martaba ta ihsan, to sai ce to su mutanen Kano abin da zaka tsaya ɓangaren ma'arifa, ita kuma ma'arifa hawa hawa ce. Akwai tauhidi wanda za a karanta maka shi, alwujudu, alqidamu, albaqa'u, alkaza alkaza alkaza, ka iya. Akwai kuma tauhidin da ɗanɗana shi za ka yi, ka zuƙe shi, ka kwankwaɗe shi, Allah ya buɗa maka shi. Shine wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ijtihadi za ka yi sai Allah ya maka fatahi. To wannan bawan Allah in ya zo zai baka wasu azakari za ka je ka karanta, kana tafakkuri har ka gano meye ma'anar alƙidamu, meye ma'anar albaqa'u, meye ma'anar kaza, meye ma'anar fana'i, meye ma'anar baƙa'i. To haka ya ringa zuwa, mutane suna samun wusuli sanin Allah a hannunsa. Aka ce to bayan yayi wata 6 duk su shewa a cikin kusa duk abin suka yi, zai tafi. Sai tara malaman Kano ya ce to zan muku wata wasiya. Ya ce ni almajirin Shehu Ibrahim ne. Ya ce kuma ni ɗin nan a garinmu Murtaniya, idan kana neman gidan masu kuɗi masu arziki, ya ce to gidanmu ne. Ka san ko mai kuɗi baya sallama mutum haka kawai. Idan kana neman gidan malamai a Murtaniya, gidanmu ne. Ka san ko malami yana ji da kansa, shi ma ba zai sallama wa wani ba. Idan kana neman gidan sharifai na asali jikokin manzon Allah, ya ce gidanmu ne. Wannan martaba guda uku, ya ce Allah ya haɗa min ita. Ya ce amma kuka ga na cire hulata na bi wannan bawan Allah, to la kowa shiga taitayinsa. Ya ce ba wasa ya zo da shi ba. To haka lamarin shi Ibrahim ya ci gaba da bunƙasa. Daga nan bawan Allah nan ya ci gaba, ya zo ziyara, ya je kaza, ya je kaza, haka yake ta yi. Idan ka karanta diwani kaga irin abubuwan da ya zuba dangane da manzon Allah, idan kai mai hankali ne mai nutsuwa, kuma idan Allah ka nufa, za ka san cewa wannan bawan Allah na gaske ne. Wata rana muna karatu a Aliya, muna High Islamic Studies lokaci, sai wani mutum ya gani da diwani da hoton Shehu Ibrahim a jiki, sai ce wannan wane ne? Ko sai kullum su kuna sa hoton wannan mutumin. Sai ce a wani bawan Allah ne mutumin kirki. Ya ce kawo magana littafin, sai ya duba, yana buɗe diwanin nan kawai sai ya fara karanta wannan baitukan da yake cewa jami'i shu'unil khalqi min sha'ani failaqi fa aini wa kalkali wa dirsi wa laqalaqi qilami wa niqisi qad khadamtu li zikrihi bi zikri sa a'alu wa artaqi. Ha, sai da ko gilas yasa ya gana raƙaraƙu kalkalu, sai ce wannan fasarar ya take? Mu irin mutanen Sudan nan ne. Sai ce na baka ka je kai nazarin littafin. Da zai nazari ya dawo yake tambaya ta in fassara mashi wannan baitoci. Na ce shehu abin da ce jami'u shu'unil khalqi, dukkan sha'anin halitta gaba ɗaya, general, min sha'ani failaki, yana daga ba'adin sha'anin Annabi Muhammadu. Failaku manzan Allah kenan, ma'ana wani babban mutum mai fasaha. Sai shi ce fa'aini idanuwata, wa kalkali da ƙirjina, yana nufin zuciya, wa ɗirsi da takadduna, wa laƙalaƙi da harshena, ƙilami alƙalamana, wa niƙisi da tawaduna, qad khadamtu zikirhi, ina hidima da su da ambatan manzan Allah. Yace bi zikir rasulullahi, da ambatan manzan Allah ne a alu nake ɗaukaka, duk inda naje ni maɗaukaki ne, wa artaqi kuma nake samun ci gaba a hadarata Allah. Mutumin nan sai ya ce wannan bawan Allah na gaske ne, sai ni ma na miƙa wuya. Daga nan kawai shi ma sai ya bi. Kisa da yawa wanda za ka ga suna ƙin shi Ibrahim, wallahi rashin sani ne. Wani kawai an dasa mashi ƙiyayyen ne bai san dalili ba. An ce shehu ya ce kaza, shehu kaza ne, an ce mashi Allah ne. An don kai karanta diwani ya ce wa inni ubaidullahi atlu kitabahu. A littafin diwani ya ce ni ɗin nan bawan Allah ne mai rauni, ina karanta littafin Allah. To idan wani ya ce shi Allah ne, shi ya faɗa?
Annabi Isa da aka ce Allah ne, shi ya ce a ce ko shi ya ce? Allah zai mushi hukunci akan abin da wani yayi? To saboda haka Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, haka ya abubuwa da yawa. Sannan daga cikin abubuwan da Shehu Ibrahim ya yi, kaga mutane suna son shi, ba haka kawai ba ne. Akwai lokacin da wani fasto a Ghana ya rubuta littafi, ya ce duk Qur'ani ba inda Allah ya ce Annabi Muhammad ya fi Annabi Isa. Ya kawo hujjoji da dalilai, ya kawo Qur'ani da hadisai, hamma wa inni faddaltukum alal alamin, ya isqala Isa ibn Maryama masal Isa inda laka masal Adam khalaqahu min turab. Ya kawo abubuwa da hujjoji, ya san Qur'ani. Shehu Ibrahim aka ce bai zauna ba, sai ya ɗauko takarda da biro, sai rubuta littafin Nujumul Huda fi ƙauna nabiyina afdalu man da'a ila Allah wahada. A cikin ya dinga bayanin fifikon manzon Allah akan annabawan Allah, da fifikon annabi akan Annabi Ibrahim, Annabi Isa, ya dinga kawo, ya dinga kawowa. Kai da kanka in kana karantawa sai ka san ruwa ba sa'an kwando ba ne. Sai ka san cewa gaba yake da Annabi Ibrahim, ba ma Annabi Isa ba. Akwai lokacin da aka zo aka kawo rediyo, aka kawo talabijin. Lokacin abu ne sai gidan wani da wani, ba a san su ba. Kun san da an abu ya zo na zamani, wasu magani suke tsafi ne. Yanzu garin kwaki, wani malami ke gaya mana, ya ce lokacin da garin kwaki ya bayyana, sai aka yi tsafi ne, kin ci suka yi. Ya za a jika abu kaɗan ya zama mai yawa? Wala ta suka yi tsafi ne. Da haka ake. Lokacin da aka kawo wutan NEPA, aka jajja gidan kowa kyauta. Da yawa mutane suka ce su ba sa so ka a ja musu. Ai wannan wutar jahannama ce. Da yawa haka aka ringa cewa. An ce sai aka je gidan Salga a Kano, aka ja, aka kunna ya ga haske, aka kashe ga, aka kunna ya ga haske. Sai ya ɗauko baitin ishiriniya, wa kullu diya'un dunahu fa huwa duhu. Mace ce duk wani haske ba na manzo Allah ba duhu ne. Ce to wannan hasken manzo Allah ne. Sai ya ce a samu a gidan shi. Daga nan sai kowa ya ringa ja. Yau gashi ta mana wahala, lokacin kyauta ake ba da ita. Ina fata ana gane. To sau haka haka Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda, idan aka ce da aka ce an kawo rediyo, sai malaman Kano suka haɗu, aka je gidan sarki, aka ba da fatawa, wai shin ya halatta a gidan rediyo a je a yi karatun Ƙur'ani ko a yi wa'azi? Sai wani malami ya ce a haramun ne, ai rediyo gurin jin labarai ne da wajen kaɗe-kaɗe da wasu-wasu, haramun ne ka je karatun Ƙur'ani. Duk malamai suka dinga ba da fatawa akan haka. Sai aka to abin da za a raba gaddama, a rubuta wasiƙa. Sarki sun sai rubuta wasiƙa, aka aika wa Shehu Ibrahim. Me ya ya ba da amsa, sai rubuta littafin Al-Hujjatul Baliga, hujja isasshiya akan maganan rediyo da waye da sauran abin da ya shafi irin wannan. Ya kawo hujjoji da dalilai, ya ce ya halatta a yi karatu a rediyo. An ce shine ma ya sa Abdulbasit Abdulsamad ya karatun Qur'ani hatama shi gaba ɗaya a kaset ake sa a gidajen rediyo. Duk wanda ya karatu a gidan rediyo akwai kamashin Shehu Ibrahim. Yana ba da wannan fatawa fa, sannan fa kowa ya ɗauka ake yi. Yake ba da misali, yake cewa ai ta rediyo kaman fili ne. Yanzu wancan filin na nan wajen za mu iya zama mai tafsiri, ko in mun tashi za a kira DJ kuma ya zo ya DJ, ko haka ba? Amma mu da muka yi tafsiri, mu za mu je gurin DJ? Masu DJ daban, jama'a su daban, masu tafsiri daban, jama'a su daban. Ita ma rediyo haka take. Yanzu ka kunna rediyo ka ana labarai, sai ka tsaya ka ji in kana da ra'ayi. In ka za sa dan ƙwairo sai ka wuce. Wani kuma dan ƙwairon yake nema. An gane? To haka shi yake. Aka zo akwai Rabi'atul Alamul Islami da aka fa, aka sa shine shugaban majalisar malamai na duniya gaba ɗaya, shine mataimakin wannan majalisar, Malama Shehu Ibrahim. To wata shekara sai ta zo, sai duk shekara in aka zo ana kawo a bujuro da wani abu sabo da ya bayyana, malamai su faɗi hukunci a kansa. To mutane sun fara yawa, jama'a sun yawa, in an zo ɗawafi ana shan wahala, ga Ka'aba ga Maƙamin Ibrahim sun yi kusa kusa. Sai aka zo aka ce to yanzu mun ba da fatawa, muna neman fatawa a gurin malaman duniya, an haɗu. Wannan Maƙamin Ibrahim muna so mu cire shi daga nan, mu matsar da shi baya ko mu matsa shi kusa da Ka'aba. Ku ba da fatawa. Duk malamai suka ba da fatawa, ai ya halatta, ai a cire shi kawai, ai larura ce, ad-daruratu tabihu ba'd al-mahzurat. Kowa ya kawo hujjojin shi, duk zai gama hujjojin su. Shi Ibrahim yana shiru a can gefe, bai ce komai ba. Da aka ji bai ce komai, sai aka ce akar makala, me zaka ce? Ya ce ni ra'ayina ya bambanta da wa'annan malaman gaba ɗaya. Ya ce ni abin da nake gani, Maƙamin Ibrahim a basha inda yake. To sai malamai suka rinjaye shi, sai aka tafi da niyyar za a cire Maƙamin Ibrahim a matsar da shi tunda an samu rinjaye. Misali mutum ne mutum 10, Tara suka ce a cire, ɗaya ya ce ka a cire, wani za a ɗauka? Kuma duka wannan malaman duniya ne, kowa yardaji. Haka shi Ibrahim da ya koma gida, abin bai kwanta mashi a rai ba, sai ya rubuta wani littafi, yana nan ka je kasuwa za ka same shi, Subulas Salami fi Ibqa'il Maqami, hanyar zaman lafiya a bar Maqami Ibrahim a inda yake. Ya faɗi dalilai da hujjoji da haɗarin ma cire shi daga inda yake. To kafin a aika da littafin har an fara aikin. To sai gashi duk abin da ya faɗa sai gashi an fara tarawa, domin tone shin zai jawo wata musiba da wani abin tashin hankali. A ƙarshe ma da aka fara sai aka ashe Muqam Ibrahim ɗin ta ƙasa wani dutse ne ya je haɗe da ba zai ma cirin ba. In kuma an sa girda an fasa, ba san me za a tarar ba. Ana karantawa Subulas Salami, hanyar zaman lafiya fi ibqa'il maqami, muka ce wanda tijan yayi gaskiya. Dole aka dawo kan fatawar Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim daga cikin irin gudunmawar da ya bayar, lokacin da ya zo Najeriya, ya zo Kano, malamai kowa ya sani, duk malamai za ka samu masu zuhudi ne, masu gudun duniya ne. To na gudun duniyan tasu ya kai matsayin da duk abun duniya kyamashi suke, ba sa shiga harkar duniya gaba ɗaya. Don haka da shi Ibrahim sai ya zo sai ce a'a, shi manzon Allah ba haka yi ba. Manzon Allah da duniya da lahira duka ya haɗa, ya yi jihadi, ya ci garuruwa, a kawo dukiya a raba, a yi wa addinin hidima. Ba haka annabi ya ba? Ce to mu yanda annabi ya haka za mu yi. Sannan ga sufaye, mutum gan shi da riga ƙwaya ɗaya sai ke sati a jikin sai dukun dukun, ya cin goro, ba a suwa ke bakin shi da gaje da gaje, wai shi gudun duniya. Shi ya ce ba haka manzo Allah ya ba. Shi Ibrahim a karɓar kala in ya sa kaya shadda da safe mai tsada, da rana in yi wanka sai ya sa wata, da daren zai fita sai ya sa wata, turare aka kama sai ya fasa kan kawai sai ya zazzage shi. Asuwaki kullum shi Ibrahim gilas ɗinsa, ka je ka kalli hoton shi ka gani yanzu, za a gan shi gashi tsofo amma haƙorinsa fari tas. Ya ce annabi mai tsafta ne, bai taɓa zama da ƙazanta ba. Daga nan ya wayar da kan malamai, ya ce wannan zama da tsimman ba shi ne malanta ba, za ku sa a raina almajirai. Wata mun yi tafiya da Shehu Arabi ɗan Shehu Ibrahim, mun je Neja da shi, mun je ziyarori da shi. Da muka sauka a Neja sai aka yi mu wani hotel. Hotel ɗin mu ya mana, sai shi bai masa ba, a nemo mai kyau. Kuma ba mu da kuɗi fa. Ba na manta aka yi mun hotel, sunan hotel ɗin Haske Hotel. Da muka je hotel ɗin kuma gashi da tsada, kuma ba mu da kuɗi. Ya tambaya nawa ne ɗaki, aka kama aka faɗa, kawai je kama ɗakin, muka biya kuɗin kwana ɗaya. Da aka biya kuɗin kwana ɗaya wannan hotel ɗin, da ɗan Shehu Ibrahim, Shehu Arabi, wannan da ni abin ya faru. Da muka je ɗaki muka ce wa Shehu Arabi, Shehu Arabi, ga mun ba mu da kuɗi, kuma ka zo ka kawo mu hotel mai tsada, mun biya kwana ɗaya kuma iya kuɗin mu kenan. Me hikima haka? Sai ya ce Shehu Ibrahim duk ƙasar da ya je sai ya tambaya wani hotel ne ya fi tsada. Misali yanzu in ya je Abuja sai ya ce wane ne ya fi kowanne tsada, aka ce mashi Nicon ko wane ne Hilton, sai ce to can zan kama. Sai wata suka tambaye Shehu Ibrahim, ya ce kamar da kuka tambaye ni, me yasa kake haka? Ai sai a ce san duniya ne, kana son jin daɗin duniya kana. Sai ce a'a. Ya ce ina yin haka ne saboda ba na son a rena almajiranci, ba na son a ɗauki almajiri a matsayin makaskanci. Don haka idan kana almajiri, duk abin da za ka yi, ka yi abin da mutane za su ganka su sha'awarka. To ‘'ya'yanka da ka haifa ma za su ringa sha'awarka. Amma yau kullum kana cikin wato yanayi mara daɗi, ɗanka ma ba zai sha'awarka ba. Mun yi bincike mun gano makarantu da yawa da suka rushe, sun rushe ne sakamakon ‘'ya'yan sun taso sun ga iyayensu gashi suna koyarwa amma suna cikin wani yanayi na talauci, na damuwa. To sai ɗa ya ga to ya babana ya ƙara rayuwar shi cikin wannan wahala, ni ya zan yi? Sai ga ya canza wani layi. Wannan bincike muka yi muka gano haka. Amma yau kana malami, ka tsaya ka nemi kuɗi, kai kasuwanci, kakka dogara ka ce sai mutane sun baka. Ka fita ka bazama ka nema, ka sa kaya masu kyau, kai shiga mai kyau, kai tsaya duk abin da ya kamata mai kyau. To sai ga jama'a suna sha'awar ka, kai ma kana sha'awar su. Ga wata gaskiya ma an ka faɗa sai an fi yadda. Dan yanzu abin da zai baka mamaki, idan ka je gurin shehi ya baka wani sirri, idan ka je wani gurin shehin ka gan shi da mota ƙatuwa da gida mai kyau baka wani sirrin, sai ka fi yin wancan mai motar. Saboda gani zaka ashe wani buƙatar shi tana biya. Kai mutane ma yanzu suka zo gurin ka neman addu'a, Sun ganka a ciki sai ga sun fi girmama abin, saboda mutane su duniya suka sani, zahiri suka sani. To Shehu Allah ya ƙara masa yadda yana daga cikin irin aikin da ya yi. Allah ya saka mana da alkhairi. Shehu Allah ya ƙara masa yadda sai ya ƙoƙarin kuma haɗa mutane da gwamnati. Yace kada ku kyamaci gwamnati, in ku kyamaci gwamnati za ta karya ku. Shehu aka ce duk ƙasar da ya je yana sauka ne a gidan sarki ko a gidan gwamna. Aka ce me yasa, ko neman kuɗi kake, kana neman duniya? Sai ce a'a, ina son in samar da aminci da mutane na, ka a wahala su. Wataran ya je Jos, shugaban gwamnan Jos kafiri ne, arni ne. Bayan an gama majalisi duk an gama za a tafi, sai ce to ina son in ga gwamna. Aka ce a Shehu, ai gwamnan kafiri ne, arni ne. Sai ce ina son in gan shi arna. A rubuta takarda, aka protocol, aka rubuta takarda. Gwamna sai ji wani babban malami ya zo zai gan shi, kuma gashi kafiri, sai ya ji daɗi. Nan take sai a zo da Shehu. Shehu yana zuwa, bayan sun gaisa ana mashi tafinta, sai ce na zo ne in ziyarce ka a matsayin ka dan uwana. Sai malamai sai wani, ah, ya shi zai ce dan uwan shi arna, shi dan uwan shi? Sai ce abin da yasa kai dan uwana ne mutum, domin kai ba dabba ba ne, ni ma mutum ne. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Sai ce na biyu kuma, ka yarda da Allah, ni ma na yarda da Allah. Ka yarda da Annabi Isa, ni ma na yarda da Annabi Isa. Inda muka samu bambanci, ni na yarda da Annabi Muhammadu, ina bin addininsa, kai kuma baka yarda da shi ba. To ina son mu haɗa kai ni da kai, mu hau dutse, mu hau dajijjika, akwai masu bautar rana, bautar gumaka, mu jawo su shigo addinin mu. Wannan gwamnati aka ce sai rungume Shehu Ibrahim. Sai ce wallahi da a ce musulmi irin ka ne da an zauna lafiya. Sai ce kai daga yau ku kawo mutum ɗaya zan sa shi mai bani shawara akan harkar addinin musulunci. Daga yau duk musulmin da yake son gani na biyo ta hannun wannan. An ci gaba ko ba ci gaba ba? To a da musulmi ba shi da wannan alfarmar. To sa haka haka shi ya ringa yin wannan aikin. Shi yasa za ka ga wannan abin da ake yi mishi, wallahi ba haka ba ne, Allah ya bi. In ka bi Allah kuma sai a bi ka. Ina fata ana ganewa. To shi yasa muka ce to yau za mu ware ta mu yi ƙara'i na maulidin Shehu da ban yi ba. Muna fata kuma Allah ya ci gaba da ya dafa mana. To haka ba zan tsawaita ba. Na ga malamai sun matso, ga ma shi can ina hango shi. Sufi. Ga sufi ne shi ma ya zo su tsallako su gaya mana Shehu Ibrahim, maulidin Shehu Ibrahim muke yau. Bismillah akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. To zan tsaya a nan. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana ƙaunarsa da soyayyarsa. Allah ya ba mu ikon kuma yin abin da ya yi na alkhairai da ya cika duniya da su. Kuma mu sani Shehu bai zo da wasa ba, bai zo da wargi ba. Ya bi Allah, ya bi manzon Allah. Ko ba kuma ya faɗi wani baiti yana cewa wasani ilahi nafsiyad dahra la ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Yace tunda nake Allah ya tsare ni ba a taɓa ganin ina aikata abin da shari'a ba ta so ba. Ya faɗi wannan kuma har yanzu ana magana akai. Da haka idan ka ga mutum yana aikata saɓon Allah na iskanci da sunan Shehu Shehu Shehu, shi ya jiyo.